Mun ƙaho ma ko kuwa wallahi a kuma na manta wai gaskiya ne. Na'am. Na'am. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 18 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 21 ga watan 10 shekara ta 2024. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin dai abwabu saumi an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 44 yau, shine babu ma ja'a fi saumi yawmil ithnaini wal khamisi. Babin da zai mana bayanin wato falalar azumin Litinin da Alhamis. Yau kenan Litinin ko? Falalar azumin Litinin da kuma ranar Alhamis. حدثنا أبو حفص عمرو بن علي الفلاس قال حدثنا عبد الله بن داود عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان تابعيني عن ربيعة الجرشي شما تابعيني. Wasu sun ce sahabi ne, amma dai abin da ya fi rinjaye tabi'i ne. Sun fi rinjayewa da cewa tabi'i ne, amma wanda suka ce sahabi ne. Wannan shine hadisin sa kawai da ya taɓa rawaitowa a cikin wannan littafi, amma ayyumatul arba'a duk sun fitar da hadisin sa. An gane ma'ana Imamu Abu Dauda, Imamu Tirmidhi, Imamu Nasa'i, Ibn Majah duk sun fitar da hadisin sa. Sai dai nan shine hadisin sa na farko kuma shine na ƙarshe. An Rabi'atul Jurashi, daga Rabi'atul Jurashi, an Aisha ta, daga Sayyida Aisha, qalat tace kana annabiyyu, annabi ya kasance sallallahu alaihi wa sallam ya taharra, yana nema, yana kirdado, an gane, yana bibiya, ya ce yau wace rana ce, gobe wace rana ce. Ai kaga saboda muhimmancin abu, dan kada ya shige mar bai yi azumin ba, shine ya taharra, yana bibiya, an gane, saumal ithnaini, azumin ranar Litinin, wal khamisi, da azumin ranar Alhamis, yana ainihin ƙoƙarin yin su, yana bibiyar su. An Rabi'atul Jurashi, an karɓo daga Rabi'atul Jurashi, an Aisha ta, daga Sayyida Aisha binti Siddiq, annaha qalat ta ce kana annabi, annabi ya kasance ya taharra, ay yaqsudu wa yatlubu, yana nema, yana nufar yin azumin ranar me, an gane, ranar ya sawmal ithnaini, azumin ranar Litinin, wal khamisi, da azumin ranar Alhamis. Ai at-taharri suka ce dalabus sawabi, yana bibiya, yana neman ladan wannan, yana neman ladan azumin Litinin, yana neman ladan azumin me, azumin Alhamis. Wasu suka ce at-taharri al-mubalagha fi talab shay'i, shine kirdado, an gane, kaiwa ƙarshe wajen neman abu, an gane, haka rinka bibiya kana wai wace rana ce yau, wace rana ce yau, dan kada ranar ta tsere ma, an gane ko, eh, dan kada me, dan kada lokacin ci malam yau wace rana ne, ta yau kaza, to ashe sai gobe Alhamis din ko sai gobe Litinin din, shine ma'anar taharri. Wannan hadisi na Sayyida Aisha sahihun, malam ya ce sahihi ne, ai gangariya ne malam, ya inganta. Akwai ayyuma guda takwas da suka fitar da wannan hadisi. Wa fil babi, inji Imamu Tirmidhi ya ce a wannan babi an Hafsa, an rawaito irin wannan hadisi daga Sayyida Hafsa, wa Abi Qatada da Qatada, wa Abi Hurairah da Abi Hurairah, wa Usama bin Zaidin da Usama dan Zaidin. Waɗannan sahabbai guda huɗu dukkan su sun rawaito wannan hadisi irin hadisin nan na Sayyida Aisha cewa annabi yana kirda don yin azumin Litinin da azumin Alhamis. To ya kawo mana su. Akwai wanda kuma qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya ce akwai wanda Imam Tirmidhi bai gano ba, su ma kuma sun rawaito irin wannan hadisin daga cikin sahabban annabi, su ne an Ummi Salamata. An karbo irin wannan hadisin daga Ummu Salama, sai ka ce na biyar kenan ko, an gane, wa Ibn Umara da Ibn Umar, wa Abdullahi bin Amru da Abdullahi dan Amru, wa Ibn Mas'ud da Abdullahi dan Mas'ud, Wa Abi Rafi'in, da Abi Rafi'in, wa Wasilata, da Wasila, wa Muslimul Qurashi, da Muslimul Qurashi. Kaji su, haka sun zama guda nawa? Guda 11 kenan. To duk shi ma kamar yadda ke al'adar sa ya kawo su nan mala, duk ya kawo su. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aisha, hadisin nan na sayyida Aisha, hadisin hasanun, hadisin ne hasanun. Kaji ya daga ai. A yanzu muka ga mamala Muhammadu Lutubi ya ce sahihi ne. Ko waɗannan da suka rawaito hadisin wajen mutum 11 na ai za su daga wannan hadisin. Ina fata an gane. Dan haka ya tashi daga hasanun gharibun, ya ce malam garibu ne ai ta wannan fuska, saboda wasu suna cewa Ibn Qattan shine illata wannan hadisin da cewa Rabi'atul Jurashi majhulun. Malamai kuma suka ce kuskure ne abin da ya faɗa, abin da babban malamin mu Ibn Qattanin ya faɗa, an gane ko? Sun ce yayi kuskure ma da domin wasu sun ce sahabi ne, an gane ko? Dan haka a ce kuma wai dalaquhu, an gane, at-takhta'a ghairu sawabin. Na fatan an gane. Saboda haka malam yake cewa Rabi'atu, Rabi'a ɗin nan idan ya tabbata sahabi ne shikenan, idan bai tabbata ba fa huwa tabi'un, tabi'i ne kuma siqatun siqa, wanda Imamu Daraqutni ya wasaqa shi, ya ce mutumin kirki ne da shi da waninsa. Dan haka fal hadisu sahihu. Malam ya ce wannan hadisin sahihi ne malam. Kai wala siyama, ballantana ma walahu shawahidu, yanzu muka faɗa yana da shawahid, ba shi kaɗai ba ne ya rawaito wannan hadisin. In ya tabbata sahabi ne, ba shi kaɗai ne ya rawaito ba, ga sahabbai. Imamu Tirmidhi ya kawo mana wajen huɗu ma ko kuwa? Eh, bayan sayyida Aisha, sannan ga Imamu Al-Hafiz Al-Iraqi ya kawo mana wajen mutum takwas ma, an gane. To kaga hadisi ne wanda yake malam ingantacce. Yace gharibun, da ya ce gharibi min hadhal wajhi, ta wannan fuska, ai ma'ana min hadhal wajhi, ta wannan isnadin, shi a wajen sa yana ganin shi kadai ne ya roto irin wannan hadisin, shi Rabi'atul Jurashi kenan. Malam ya ce wa qad arabta, kuma yanzu ai ka sani, anna rijaluhu thiqatun, ai ka ji an ce ma rijalin sa malam duk amintattu ne, wala tadurruhu al-gharaba, dan haka ba garabarsa ba za ta cutar da shi ba. Sai yasa Muhammadu al-Itibi ma ya daga ruwayi ya ce ai sahihi ya ce. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد ومعاوية بن هشام قال حدثنا سفيان عن منصور عن خيثمة. Shi ma wannan isnadin munqadi ne, saboda Khaythama ɗin nan ka jamal layi ana Aisha ta ga sayyida, shi kuma bai ga Aisha ba, akwai yanki dayi tsakanin su, bai ganta ba, saboda haka wannan ruwayar ba ta da inganci. Qalat, tace kana Rasulullah, annabi ya kasance, yasumu min ash-shahri, yana yin azumi daga wani wata, asabata sai Asabar, wal ahada sai Lahadi, wal isnaini sai Litinin, wa min ash-shahr al-akhar, wani watan kuma da in ya ƙara zuwa shi kuma sai ya dora da as-sulafa'a, talata, wal arbi'a, da Laraba, wal khamisa, da Alhamis. Kaga bai inganta ba, an gane da kyau ko? Eh, to da ya inganta sai a iya aiki da shi, amma kaji bai inganta ba. Wato tsarin da yake wannan wata in ya kama sai ya taso sai ya Asabar, sai ya me, sai ya Lahadi, sai ya Litinin. Wani watan kuma sai ya dora da Laraba, an gane, Alhamis, Juma'a. Kaga dai wato yayi sati, an gane, amma a wata biyu, kowane wata kenan an ɗora rana daga cikin wannan watan an yi azumi. Amma hadisin bai tabbata ba, bai inganta ba. Ana Aisha ta, an karbo daga sayyida Aisha Ummul mu'minina kenan, annaha qalat, ta ce kana Rasulullah, annabi ya kasance ya sumi, yana yin azumi, mina shaharin, a wani wata, asabata sai ya Asabar, wal ahada sai ya Lahadi, wal isnaini sai ya me, sai ya Litinin, wa min ash-shahr al-akhar, wani watan kuma ya kama na daban, as-sulafa sai ya Talata, wal arba'a sai ya Laraba, wal khamisa sai ya Alhamis. Wai mura'atan, an gane, lil adala, wai a nan ma an kula da adalci kenan na bainal ayyam ko, wato kowace rana an bata haƙƙinta na yin azuminta. In kuka lura shine abin da ma fa innaha ayyamul lahi, dan dukkan su kwanaki ne na Allah, Allah ne ya halicce su dukkan su. Wala yanbaghi, baya kamata, hijranu, kaurace wa ba'dha, lintifa'ina bi kulliha, wai baya halatta ko baya kamata a kaurace wa kwanakin, dan kowane kwana maka amfane shi. Kaga inda ya inganta kenan, inda ya inganta da haka ake so. Ina fata an gane, kada a ce wasu kwanaki an kaurace ba azumi a ciki. Yana da kyau wannan watan sai ka zaɓi wasu kwanaki kai azumi, wani watan sai ka zaɓi kwanakin gaba, ya zama a sati dai gaba ɗaya, an gane, kwanakin sati baka kaurace wata rana da baka yi azumin ta ba.
Hadisu Aisha ta, hadisu nan na sayyida Aisha, haza da'ifun. Malam ya ce da'ifi ne. To kaga ba za a yi da shi ba. Saboda me? Lil inqita'i, akwai yankewa. Li'anna Khaythamata, domin Khaythamata nan da muka ga ma, lam yasma' min Aisha ta, bai ɗau karatu ba, bai ji karatu daga sayyida Aisha ba, ma'ana bai taba ganin ta ba. Dan Allah ana gane, wata ila bayan ita ta mutu sannan shi ya rayu, ina ko kuma yana wani garin har bai zo ya ganta ba, ko da zamani da suka yi. Dan Allah ana ganewa, shine ma'anar inqida'i. Shi kuma ka'idar hadisi ingantacce ya zamo kowa ya shaida ya gan shi, ya kuma je ma ya karatun a wajensa, ɗalibai duk sun shaida. An gane, ba a ce kawai ya taba zuwa ma sau ɗaya ba. In sau ɗaya taba zuwa ma shi ne zaka ji mun ce ma shi ma bai inganta ba, domin majahuli ne, ko mu ce majahulul hali ko majahulul aini. Ai ana gane karatun ko? Allah ya ƙara ganar da mu. Ayyuma guda biyu ne suka fitar da wannan hadisin, daga Imamu Tirmidhi sai Imamu Tabari a cikin Tahzibul Afari. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun, wannan hadisi ne hasanun, kai kaji ya bashi hasani ma. Warawa Abdurrahman bin Mahdi, ya ce Abdurrahman bin Mahdi ya rawaito hadha hadisi, wannan hadisi, an Sufyan, daga Sufyana, wa lam yarfa'hu, amma bai daga shi ba, sai bashi a matsayin wa? A matsayin mawqufi ne, sai da Aisha ce ta faɗa. Qala Abu Isa at-Tirmidhi hadha al-hadith hadithun hasanun qad arabta. Malam ya ce ai yanzu dai kai ka sani, mun gaya ma annahu munqadi'un, munqadi ne, to ya za a ce ma hasanun? An gane ko? Eh, to sai ka ƙyale Imam Tirmidhi, daman yana da tasahuli irin nasa, dan shi ma ana ambatan sa yana ga cikin tasahuli. Hadisi bai inganta bai ce ma hasanun. Dan Allah ana ganewa, sai yasa malamai suna bin diddigi. Wa aidan, har yau kuma yana da wata illar ma, shine illa ta biyu, an yi saɓani wajen ɗaga shi. Ina fata an gane, da waƙafinsa. Akwai wanda suka ɗaga shi suka ce annabi yana yi ɗin. Ina fata an gane, suka ce an aka jingina shi ga annabi. Akwai wanda suka tsai da shi ga sayyida Aisha. To kaga tunda an yi saɓani akan wannan, fala yuhsinu tahsinuhu, dan haka baya kyautuwa a ce hadisin ya inganta. Inji Imam Litimibi fa kenan, al-Hafiz na, an gane, na wannan zamani namu, ya ce ai baya yiwuwa a ce ya inganta. An gane, ga inqida'i, sannan ga ihtilafi, wani ya daga shi ya ce marhuyi annabi yana yi, wani bai daga shi ba ya tsaye da shi ga sayyida Aisha, an ce sayyida Aisha ce take yi. To kaga tunda an samu wannan sabanin ba, an ƙara samun illa ta biyu. Dan haka hadisin baya kyautuwa, shine ma'ana fala yuhsinu, baya kyautuwa a ce mar hadisin hasanan ne. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو عاصم عن محمد بن رفاعة عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة دقى أبي هريرة أن رسول الله. Wannan isnadi ne gangariya shi kuma. To kaga irin wannan sun tabbata kenan, sai amfani da su kawai. Da hadisin farko da muka ce sahihi, da wannan ma da yake nuna mana falalar yin azumin ranar Litinin da Alhamis, ya wadatar, waɗannan sun wadatar. Daga Abi Huraira, Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce tu'radu amalu, ana bujuro da ayyuka na sati sati kenan, yawmal ithnaini, ranar Litinin, wal khamisi, da ranar Alhamis. Duk ranar Litinin ake tattara aiki na sati a kaiwa Allah, a ɗaga su sama. Haka na duk ranar Alhamis ana ɗaga ayyukan bayi, an gane, na sati sati. Dan ana ɗaga ayyukan bayi na shekara gaba ɗaya shine a me? A watan Sha'bana, an gane, daren nisfu Sha'bana ko a watan Sha'bana ma. Daga ce ya Rasulullahi, me yasa kake yawan yin azumi a watan Sha'bana? Yace ai wata ne da ake ɗaga ayyukan bayi zuwa ga Allah, ai na shekara ake nufi. Dan Allah ana ganewa, wannan kuma na sati sati ake nufi. Ranar Litinin da ranar Alhamis ake a kawo aikin bayi zuwa ga Allah. Fa uhibbu, sai isa nake son an yi urada amali, akai aiki na wajen Allah, wa ana sa'imun, ina azumi. Kaji falala, kaji falala azumin Litinin kenan da ranar me? Da ranar Talata. Ana da ranar Alhamis kai. Ana Abi Hurairah ta, an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, anna Rasulullah, ya ce annabi kala ya ce tu'radu la amalu ai ala Allah ta'ala, ana kai aiki wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yawmul ithnain, ranar Litinin, wal khamisi, da ranar Alhamis. Fa uhibbu, sai nake son an yi urada amali ala Allah, ni ma akai aiki na wajen Allah, wala halu, alhali ana sa'imun, ina azumi, ɗalaban li ziyadati rafa'i darajati, dan neman ƙarin ɗaukakar daraja. Da ai ƙarin ɗaukakar daraja ne a gare ka a ce an kai aikin ka a ranar ma kana azumi. Ka san azumi kuma yana da falala, ka san azumi Allah yana son azumi. Ana gane karatun da kyau? Yace wannan karatu baya kore faɗin annabi da ya ce yurfa'u amalul layli qabla amalin nahari wa amalin nahari qabla amalin layli lil farqi bayna ar-rafa'i wal ardi.
Dan akwai bambanci tsakanin ɗagawa da kuma tsakanin me, da tsakanin kaiwa. An gane ko? Ma'ana wannan aikin da kai na me, wannan hadisi yana nufin aiki ana kai aikin dare kafin aikin rana. Aikin da kai na dare, an gane, za a kai shi tunda kai da daddare kafin rana ta kai aikin ka na rana. Duk wannan daban. Mala'iku da suke zuwa kenan kullum suna zuwa, wannan su karɓi duti, ko ba haka ba ne, ko na me, na asuba, yanzu sun zo na asuba sun karɓi me, sun karɓi na la'asar, wannan daban. Wannan kuma ana nufin cocakan aikin nakan a ɗauka aje a kaiwa Allah. Wannan ana nufin li'anna al'amala, wancan kullum, wannan kuma ayyukan tujma'u, hada su ake fil usbu'in a sati, sai a kai su ranar Litinin ko kuma a kai su ranar Alhamis. Ana ganewa da kyau ko? Kaga a tsakanin waɗannan kwanaki ake ɗaga aikin sati a kai. Shi kuma wancan hadisi ana nufin aikin kullum, aikin kullum. Kaga da bambanci da arrafa'u da aradu. A ruwayar Imamu Muslim cewa i tu'radu a'malun nasi, ana kai ayyukan mutane fi kulli juma'atin, a duk juma'a, marrataini, so biyu, ana nufin a duk sati, shine ma'ana a duk juma'a din, yawmal ithnaini wa yawmal khamisi. Kaga a duk sati zaka fassara ta, ba ranar juma'a ake nufi ba. A duk sati ana daga ayyukan bayi, shine aiki na sati, ranar Litinin da ranar me, da ranar Alhamis. Wa yughfaru li kulli mu'minin, a wannan rana ta ranar Litinin ko ranar Alhamis ana gafarta wa duk wani mumini, mala ana gafarta ma aikin da aka daga. Duk wani mumini yana samun wannan falalar, illa abdan, sai ka kiyaye da kyau, sai bawan da bainahu wa baina akhihi shahana'u, tsakaninsa da tsakanin dan uwansa musulmi akwai shahana'un gaba, to ba a dagawa shi wannan. Fa yuqalu, sai a ce anziru, ku saurara kenan, hazaini, ku saurara waɗannan, ka ku daga ayyukansu, hatta yasdalaha, har sai sun daidaita, sai sun yi sulhu. Kaji bala'i, kaji masifar gaba. Daga dan uwan kawai ka kullace shi, kawai kana gaba da shi, haramun ne mala. In dai kana gaba da dan uwan gaba, za a daga aikin ka ba. Shi ma yana gaba da kai, kuna ta rigima a junanku, ya ganka ya kauda fuska, shi ma ya ganka ya kauda fuska, kuna gaba, to duk aikin da kuke na satin nan ba za a daga ba. Sai a ce a saurara, a ƙyale aikin ku, ai ko an gama da bala'i. Da kai gaggawa a yanzu ko a yau ko an jima ka je ku shirya kai dan uwanka musulmi mu'mini, kai man magana ka ce wani da Allah mu daina gaba, babu kyau. An gane? Eh, ka daidaita. In ya ki daidaituwa, kai dai ka daidaita da shi. Din da kai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wani, in ya kawo fuska ya share, ka rabu da shi. Annabi ya ce akwai wanda suka fi shi daraja da ɗaukaka za su amsa ma addu'ar mala'iku kenan. Shikenan kai ka kuɓuta. Dan Allah ana gane ya ta daga aikin sa, shi kuma ya ajiye ya ƙasa. Kaga wannan hadisin yana da muhimmanci, ku kula da shi, a kula da shi ƙwarai da gaske, kamar yadda aka bijiro da al'amura da yawa da suke haifar mana da gaba, hususan siyasan nan ta neman duniya ce ba kawai ba, amma yadda sababa wai kana gaba da dan uwanka kai ta kirkiro sharri dan ka yaba masa, an gane, dan ka toshe mai soyayyarsa da kwarjininsa, an gane, a tsakanin al'umma. Kaga bala'i ne malam, Allah ya tsare mu malam. Eh, akan neman duniya, ba lahira ba, dama lahira ya babu, akan neman duniya ku yi ta rigima, ku yi ta gaba da kai da dan uwanka. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan hadisi yana da muhimmanci. Malam ya ce hadisin nan na Abi Huraira haza akhrajahu Muslim, Imam Muslim ma ya fitar da shi, sai dai duna zikirin saumi, bai ambaci azumi ba. Ina fata an gane, kawai cewa i kamar yanzu mun karanta shi ma ko ana kai ayyukan bayi a duk sati, kaga ba a ce kuma wa uhibbu, ina son azumi. Ana kai ayyukan bayi a duk ranar Litinin da ranar Alhamis, ana gafarta wa dukkan mumini sai wanda yake tsakaninsa da tsakanin dan uwansa akwai gaba. Ai ga baka ji an ambaci azumi ba, ma'ana bai ce ina son, ina fata an gane ko, a daga aiki na ni ma ina azumi ba. To kaga wannan isnadi malam ya ce na Rifa'atu ɗin nan, bini Muhammad bin Rifa'ata ɗin nan, a isnadin kenan Imam Tirmidhi ya an ce majhuli ne, sai dai duk da haka akwai Maliku wa ghairuhu da wani sa sun mutaba'a, shine ruwa Imam Muslim. Ruwa Imam Muslim za ta inganta wannan hadisin, sai sa hadisin ya inganta. An gane da kyau ko? Domin an samu jahala a ce babu wani da ya man mutaba, ita jahala tana iya inganta. Duk hadisin da aka ce ma fihi rawin majhulin zai iya inganta. Ta wace hanya? Wani ya rawaito irin wannan hadisin, shi kuma a wannan ruwaya babu majhulin, to shikenan ba ta inganta. Dama akwai hadisan da sukan iya dagawa ta hanyar wasu hadisai, su ne irin waɗannan hadisin da ba ya dagawa a ce fihi rawin, a cikinsa akwai marawaici kazzabun makaryaci, wannan zai wahala a daga. Amma irin wanda ana samun su'ul fahmi, an gane, mai mummunar fahimta, yana da kankanin rauni kenan, Fihi rawin majhulin, yana da kankanin rauni, sai a iya samun wani a rawaito shi ta wacce channel din, ta wata hanyar da babu wanda yake majhuli a ciki, sai ya daga wannan hadisin, kamar yadda muka samu Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Akwai ayyuma guda 17 da suka fitar da wannan hadisin. Wa alaikum salam.
Kuma wannan na ce to amma muna fata Allah ya sa dai akwai abubuwa game da irin abin nan da ba yake cewa da ciki na ciki ta wata. Ka san wani zai zama ran akwai ɗan kartuwa a zuci, amma dai ba ta hana a yi magana ko a gaisa, amma dai kawai in ana nan da
Abin da aka fi so, kada ka kwana da hikidin wani a zuciyarka. Wannan shi ce daraja ta ƙarshe, kamar da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yayi bayani akan anwa'ul hasad wal hikidi. Duk wani nau'i na hasada da duk wani nau'i na hikidu sai ya fita daga ran mutum, sannan zai shiga aljanna gangariya. Shine ta bawan Allah nan, sahabin nan da Annabi ya ce wani mutum yanzu zai bullo daga nan, amma dan aljanna ne. Ko ba haka ba ne? Sai kurin gashi da takalmansa yayi alwala. Ko gobe ma Annabi ya ce wani zai bullo daga nan, dan aljanna ne, sai gashi. Gobe ma wani Abdullahi dan Amr ya ce sai na bi shi, ko ya ce bari ga wani aiki yake. Ya bi ya kwana tare da shi kwana 3, malam ya ga ba wata ibada da yake, ko da dare ba ta yake kiyamul laili shi. Ko ba haka ba ne? Ya ce kai bawan Allah, dan Allah me kake yi ne? Ya ce yadda kaga ɗin nan dai haka nake. Shikenan har zai tafi sai ya kira shi, ya ce sai dai bana kwana da tunanin wani, ko da gabar wani, ko da hikidin wani, bana yi ko muskala zarra, ban taɓa kwana da wani ba. Abdullahi dan Umar ya ce zaka wannan shine dalilin da Annabi ya ce kai dan aljanna ne, kaji kaji, ni babu wani abu zuwa ne ni da aikin da kake yi shine. A ƙarƙashin wannan sai Shehul Islam a ƙarƙashin hadisin ya ce yana nunawa bawan Allah nan ya kuɓuta daga kowane nau'i na bakin ciki da hasada. To kaga ashe nau'i nau'i ce ma, kamar yadda malam ya faɗa. A zahiri din ana nunawa faran faran faran, amma a zuciya an dan kulle, ai ita ce ba a so. Ita ma mummuna ce, ita ce ba a so da ita ce wacce Allah yake kalla shi kuma, ina fata an gane, yake karɓar tuban mutum. An gane ko? Eh, a kiɗa ga aikin mutum, ita ma sai an fitar da ita daga zuciya. Ba wai faran faran din ba, kai dai yanzu ka fitar da shi daga zuciya faran faran din, ka kuma je ka ce da shi wani mu daina gaba. An gane, ka fitar da shi daga rai din daga yin salamu alaikum wa rahmatullahi, shi kuma din ya daina ma magana din, kaga kai ka kuɓuta. Shi ne abin da ni nake nufi, ya kai ka kuɓuta. An gane, amma ba ka daka ta tashi ba, ka gan shi ka kawo da fuska, shi ma ya ganka ya kawo da fuska, ka ce wani babu kyau gaba, ni na daina, kuma ka fitar da shi daga rai din malam, ba ruwanka da shi malam, ya zamanto tsakaninka da shi alheri, kuma kana fatan alheri gare shi. Ina fata an gane. Kaga wannan shine zai nuna ma malam a zuciyarka garauce. To shi in ya ci gaba da yi din dai, to Allah ya tsare mu, shi ya cutar da kansa, kai dai ka kuɓuta. To shine ne abin da ake nufi. Amma dai lalle inda wani kaikayi malam, zuciya bata tsarkaka ba, illa man atallaha bi qalbin. Allah ka ba mu. Yasa Annabi yake addu'a wa qalban saliman. Ai Annabi ya koya mana irin wannan addu'o'in da za mu rinka yi, ko Allahumma inna nas'aluka sabata fil amri kulli, ko eh wannan me wa nas'aluka qalban saliman. Allah muna roƙonka qalban, nan ce qalban saliman, wacce ta kuɓuta daga shirka, daga bid'a, daga hikidu, daga hasada, da koma menene. Allah ya tsarkake zuciyarmu, Allah ka datar da mu. Malam yake cewa akwai ayyuma guda 17 da suka fitar da wannan hadisi. Wa minha fi fawaidihi, malam ya ce ga kaɗan daga cikin fa'idodin wannan hadisi, ma'ana fiqhun wannan hadisi. Na farko dai abin da Imam Tirmidhi ya mana bayanin sa shine bayanin ma ja'a, bayanin abin da ya zo na azumin ranar Litinin da Alhamis. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, bayanin fadl yawmil ithnaini, lalle akwai bayanin falalar ranar Litinin da Alkamis akan me? Akan shauran kwanakin, sun bi shauran kwanakin falala. Dan wa kana Rasulullah, Annabi ya kasance ya sumuhuma, yana azumin su, kuma wayan dubu ummatahu, yana zabar da al'ummarsa ila siyanihima, su rinka azumin su. Wa kana yataharrahuma, yana kirdadan su ma da yin azumi. Wa azunnu, inji Ibnu Abdul Barri, ya ce ina zatan hazal khabara, wannan labari, innama tawajjaha ila ummatin. Ita Aisha tana ba da labari ne, amma so take al'umma su ringa yi. Labari take ba mu, amma fa al'umma take gaya wa ku ringa yi, dan Annabi gashi yana yi, gashi yana yi. Ina fatan an gane. Wa da'ifatin kanat tasumuhuma, an samu su jama'u kullun suna wannan azumi. Ina fatan an gane, ta'kidan ala luzumi zalika.
Shine annabi yana zabarar da mu ne mu rinka yi. Ita ma sayyida Aisha ai zabarar da mu take, tunda annabi ya lazumci yin azumin waɗannan, ya kamata kuma ku lazamta kuna yi. Yanzu akwai wanda mutanen da na sani tsawon shekaru kullum zai yi hacca nake ka ringa dan hakura mana da yin wannan azumin, wala na shayi ma wannan magana kullum ne kuma baya fashi. Yana da kyau kai ta tai in Allah ya sare ma. Fa'ida, ga wata fa'ida. Qala Abu Umar, Abu Umar ya faɗa, shine Ibn Abdul Barri, a cikin littafinsa At-Tamhid, an gane, sharhi ne na me da kwakulo da yin bayani akan hadisan Muwatta, shi ma wajen 10 ne, At-Tamhid lima fil Muwatta, an gane da kyau ko minal menene da shauransu. Yace wulida Rasulullah, an haifa annabi yawmal isnaini, ranar Litinin. Wani bi'a, an aiko shi da saƙo na risala na jakadanci yawmal isnaini, ranar Litinin. Wa dakhala madinata, annabi ya shiga Madina yawmal isnaini, ranar Litinin. Wa tuwfiya, annabi ya mutu yawmal isnaini, ranar Litinin. Sai yasa Imam al-Bukhari shi wannan hadisin ya furin jayarwa cewa mutuwa ranar Litinin ya fi falala akan mutuwa ranar Juma'a, saboda mutuwa ranar Juma'a hadisin bai inganta ba ma a wajen Imam al-Bukhari da shauran wasu malaman tili, sai hadisin bai inganta ba. Sai yasa, an gane, marari da murna mafi yawan bayan Allah sun fi so su mutu ranar Litinin, saboda ita ce ranar da annabi ya rasu. An gane, ga kuma wancan hadisin da yana da rauni, eh, duk da waɗansu sun inganta shi. Da Allah ana ganewa, kaga ranar Litinin tana da falala, tunda Allah ya zaɓa annabi da irin waɗannan falala a ciki: haihuwa ranar Litinin, aiko ka ranar Litinin, shiga Madina ranar Litinin, mutuwa ranar Litinin. Kai, Litinin tana da kima. Allah ka datar da mu da ibada a cikinta. Wa minha, daga cikin fiqhin wannan hadisin, ma qalahu al-Qurtubi, abin da Imam al-Qurtubi ya faɗa, ya ce qad khassa Allah ta'ala, Allah ya keɓance hazaini al-yawmaini, waɗannan ƙofofi guda, waɗannan kairane ko guda biyu, bi fatai abawabil jannati fihima, da buɗe ƙofofin aljanna a cikin su. Kaji ba, duk ranar Litinin da alamu ana buɗe ƙofofin aljanna. Wa bi magfiratillahi ta'ala, ya keɓance su da gafarar Allah da Allah yake yi li ibadihi, da bayinsa. Kaji falala ta biyu ko? Wa bi annaha, an keɓance waɗannan kwanaki, tu'radu fihi mal a'malu, ana kai ayyuka ala Allah ta'ala, wajen Allah. Da ranar Litinin akan ɗau fayil ɗinka a kaiwa Allah. Ina fata an gane, kamar yanzu akan samu shugaba ya zauna duk sati, yanzu ranar Litinin sai a ɗauko fayil fayil ai ta bubbuɗa da aka kawo aka haɗa su ranar Litinin, shi kuma ya ta sa hannu, ya ta sa hannu, yana dudduba, ana ga shi ne ka'idar aiki. An gane? To duk waɗannan fayil fayil na bayi duk ranar Litinin, an gane, da ranar Alhamis, ina fata an gane, ake kaiwa Allah subhanahu wataala aikin da kai a sati guda. Wannan ba falala ba ne na wannan rane kun? Kama ja, kamar yadda ya zo a hadisi, wani hadisi daban, wa hadhihi dhunubu, waɗannan zunubai da ake gafarta su a waɗannan ranaku guda biyu, wasu sun ce as-sagha'ir ne, ƙanana ne gaskiya, banda dirka dirka. Ai alhamdulillah, ko ƙananan ma yan caba malam, dan suka tara ya sai su yi lodi, sai su zama dala. Ina fata an gane, idan mutum yake yi alaman manya, ƙanana kawai ake yi daman wannan sai masu mai su ne wanda ba su yi. To su ma kuma ka ce duk Litinin da alamu za a yafe ma malam, ai sai mu je Allah wajen Allah garau garau fes da mu. Sun kafa hujja saboda me? Saboda hadisin can da annabi yake cewa as-salawatul khamsu wal jumu'ati ila al jumu'ati wa ramadana ila ramadana mukaffiratun ko ma bainahunna idza jtunibatil kaba'ir. Su suka nuna mana wannan hadisin, ya nuna mana gaskiya waɗancan ba zanubai ne dirka dirka ba, ƙanana ne malam. Amma fa malam ya ce wa ma'a zalika, tare da haka, wa rahmatullahi ta'ala, rahama Allah, was'at kulla shay'in, fa ta ga mai komai. Wa fadluhu ya ummu kulla mayyitin wa hayyin, falala Allah tana game duk wani mamaci da duk wani rayayye ne mumini ne, tana game shi malam. To kaga in ya hada ma ya gafarta mana dirka dirkan, menene Allah zai yi? An gane, duk da ana ganin ƙanana ne, shine hadisin da yafi inganci, su suka fi nusatarwa. To falala Allah can ya ga dama ya hada dirka dirkan ma duk ya gafarta mana. Allah kai mana. Wa minha, daga cikin fiqhin wannan hadisi, abin da Imam al-Qurtubi dai ya ƙara faɗe, ka san shi ma malamin hadisi ne, malamin fiqh ne, ga tafsiri kuma, ya ce fatahu abwabil janna, buɗe kofofin aljanna a waɗannan kwanuka guda biyu, to fa ana ɗaukar sa zahiri ne, kakka kakkai matawili, wanda yana nuna mana ba a buƙatar yin tawili. Wa yakunu fataha, zai iya yiwa buɗe wanda aka yi ta ahoban wanti zaran min al-khazanati liruhi man yamutu fi zaynikal yawmaini. Kaji falalabba, sai sa Allah ka datar da mu da mutuwa wannan ranakun. Wai kaji ana buɗe su ne don shiri da karɓar ran daga waɗanda suke masu kula da aljanna din, don shiri da karɓar ran wanda zai mutu a wannan ranakun guda biyu.
Kaji falala ce, Allah ka azzuta mu. Mimman gubirat, wanda dama rana an gafarta masa zunubansa, an gafarta masa zunubai a wannan rana, kuma ya ka mutu, kaga kenan sai sa ake budewa kawai kai tsaye sai aljanna, au ko kuma ya zama kare ta Allah. Ga masu tauhidi tsantsa malam, ba a gafarta wa mushrikai. Saboda ku kiyaye ya ku masu gamje gamje, masu hadaka, ku ce Allah sannan ku ƙara cewa wani ma Allah ne. Ku ce Allah yana sama yana ƙasa, yayi sama yayi ƙasa, ku ce wani ma yayi sama yayi ƙasa. Ku kiyaye, ba a yi wa Allah wannan hada-hada. Allah sak ake mar, an gane? Duk wanda ya ce wani Allah ne mai aiki irin Allah, kafiri ne kawai malam, dan wuta ne, kuma da wama zai a wutar jahannama har abada in dai bai tuba ba. Wa min hada daga fiqhin hadisin nan ma qala al iraqi, akwai abin da Imam al-Iraqi ya faɗa, ya ce wa fihi min al-fiqh, irin fiqhun da aka fitar a wannan hadisin, istihbabu siyamul habisi wal ithnaini, ana so mustahabi ne, sunna ne, azumin ranar Litinin da azumin ranar Talata, da azumin ranar Alhamis da azumin ranar Litinin. Wa fihi aidan, kai ana son taharri, a rinka kirdado, shine kirdado, ka rinka bibiya kana dan kada ya tsere maka. Yau wace rana ne? A rinka kiyayewa, shine ma na kiyayewa. Yau wace rana ne? An gane, yau ranar ainihin me? Yau ranar Lahadi, gobe kenan Litinin, dan mutum ya kwana da shirin bai tashi da azumin sa. Wa huwa hujjatun, wannan hadisi hujja ne alal Imam Malik, ga Imam Malik, fi karahatihi, da ya ce wai makaruhi ne, wai makaruhi ne yin azumi a ainihin wato sati ɗin nan, azumi na wata rana a sati gaba ɗaya makaruhi ne. Kama zakar Abul Walid al-Baji, kamar yadda Abul Walid al-Baji ya ambata an Ibn Qasim, daga Ibn Qasim, annahu rawa, wai Ibn Qasim ɗalibin Imamu wa? Ɗalibin Imamu Malik ne, ya rawaito an Malikin, daga Maliku, annahu mana'a, ya wai hana wanda ya ware wata rana a sati don yin azumi, ya ce makaruhi ne, ba a yi. Min a'malil birri. Kaga wannan hadisi gashi gangare amma an gane ko? To sai a ce ma wata ila bai riski wannan hadisin ba ne, irin uzurai da ake ba waɗannan bayin Allah. An gane da kyau ko? Eh, to kaga sun maƙala aqibuhu wa lidhalika, bayan haka sai ya ce wai sai isa ya ce azumin Litinin da azumin Alhamis, an gane ko, makruhi ne a rinka kirda dan yin azumin ba. Mutum ya ijtihadi, ya ƙoƙari dan lalubar waɗannan ranaku, ya ce zai yi azumin su, a wajen Imam Malik makruhi ne. To kaga sai a ƙyale ma wannan karatu. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. To sai tattaunawa da malam ya akan wannan hadisi shi ma, shin ainihin marfu'i ne ko wannan ne? Hadisi ne tabbatacce ne, hadisi ne ingantacce ne, in ji malam yake cewa. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisin nan na Abi Huraira, an gane ko, fi hadha babi, a wannan babi, hadisun hasanun gharibun, hadisi ne hasanun gharibun, bal in ji Muhammadu al-Yutubi ya ce kai ya daga, bal huwa sahihun, kamar da shine taqiqin da malam yayi yanzu, ƙarshen jawabin da yake nan. Wannan hadisi ya ce sai irin ainihin Imamu Daraqutni da malamai, ga dai ainihin wato Imamu Muslim ya tabbatar da wannan hadisi, hadisi ne gangare, hadisi ne sahihi malam, ba kamar yadda Imamu Tirmidhi ya ce ma hasanun ne kuma gharibun ba. Garaba din a nan wajen yana nufin Abi Salihin shi kadai ne ya rawaito shi daga Abi Huraira, shine ma'anar garaba din. Shi ma a nan wajen ai ya ce ma hasanun garibun ba yana nufin bai inganta ba, yana nufin babu wani tabi'i da ya rawaito wannan hadisin daga Abi Huraira in ba Abu Salihin ba. Sai da mun wannan ana kiranta garaba. Amma hadisin Imamu Tirmidhi ya ba shi daraja ta hasan, amma Imamu Al-Utbi ya ce da aka bi diddigi ya daga, yana da daraja ta A ne ba daraja ta B ba. Allah ka datar da mu. Ina ganin me ya tsaya ana. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ka datar da mu. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Masassaru da ake fama da su Allah ije mana. Akwai yayan mu Alhaji Ahmad, ainihin wato wan Muawiya, ba shi da lafiya, yana asibiti, a yi mara addu'a, yana asibitin Aminu Kano an kwantar da shi. Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Da shauran bayan Allah suna nan da yawa, don ana zazzaguwa. Muna fata a wajen Ubangiji ka sa wannan zazzaguwar da ake, don duk gida sai ka samu mai gidan ya fara, matar gidan ta yi, ƴaƴan a ta samu gaba ɗaya. An gane duk me an gane. To Allah ka sa wata zazzaga ce da Allah yake mana ta kabbara da ɗaukakar daraja. Ubangiji Allah ya kwararo mana alkhairi bayan wannan jarrabar da kai mana ta wannan rayuwa da muke ciki. Allah kwararo mana alkhairi, ka kwararo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya da buɗe da lafiya mai ɗorewa. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka yafe mana wannan cututtuka da masassaru da muka yi. Allah ka sa su zama kafara, Allah ka sa su zama kafara a gare mu.
Ɗaukakar daraja. Allah, wannan bayan Allah da suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wannan bawan Allah Alhaji Ahmad, Allah ka ba shi lafiya. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya. Ya rabban nas, azhib al-ba's rabban nas, ya azhib al-ba's rabban nas, azhib al-ba's rabban nas. Allahumma rabban nas, azhib al-ba's, ishfi anta shafi, la shifa illa shifauka, shifa Allah yughadiru saqama. Imsah al-ba's rabban nas, biyadika ash-shifa'u, la kashifa lahu illa anta. Imsah al-ba's rabban nas, biyadika ash-shifa'u, la kashifa lahu illa anta. Imsah al-ba's rabban nas, biyadika ash-shifa'u, la kashifa lahu illa anta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.